Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa cikin wannan darasi namu na yau, a inda za mu koyi yadda za mu yi amfani da maximum function. Ok, so da farko, kamar da kuka sani, za mu yi tagging na database ɗinmu. Ok, so sai mu yi select. Ok, so a select ɗinmu, a nan ne za mu rubuta function ɗinmu, za mu rubuta shi kamar haka: maximum. Ok, so then sai mu yi close and open bracket. Ok, so wanda a cikin shi za mu yi tagging na abun nan, maybe muna son mu fitar da maximum age ɗinmu. Ok, so a cikin table ɗinmu wanda yake students. Ok, so idan muka running code ɗinmu, mun gama kenan yanzu. This is all. Haka zai code ɗinmu zai kasance, ko in ce haka commands ɗinmu zai kasance. Muna so mu fitar da maximum age. Ok, so I guess maximum age ɗinmu za ta kasance 60, amma bari mu yi running code ɗin. Ok, so gashi nan, here we got it, 60 shine maximum age namu. Ok, so haka nan kuma maybe muna son mu fitar da shi a wani particular department, sai mu yi amfani da shi where department, maybe like where department is equals to like maybe mu ce age. Ok, maybe ya kasance maybe like gender, okay, is equals to maybe ya kasance, sorry, maybe ya kasance like gender ɗin muna son ya kasance a kawai ya kasance a female. Ok, so idan ya kasance maybe ba mu da, duk da na ga akwai female akwai kuma male wanda suka age ɗinsu ya kai, wanda ɗin suke da age 60, so kun ga zai ba mu still 60 ɗin, saboda cewa duka muna da both female, male and female, muna da age ɗinsu waɗanda age ɗinsu ya kai 60. Da haka nan idan muka canza shi, za mu ga still muna da 60. But idan a ce akwai wata gender wadda age ɗinta ya kai ƙasa ga 60, to still abin da zai ba mu kenan. But amma duba da from both female and male and female muna da age ɗinsu, muna da waɗanda age ɗinsu ya kai 60, so kun ga yana ba mu the same result. So this is how we are going to use maximum commands a SQL. So this is all for today's lesson. Sai mu haɗu a lesson na gaba. See you in the next class.